Ɓangaren masana'antar sarrafa shinkafa a Najeriya na fuskantar babban ƙalubale bayan da aka rawaito cewa kusan masana'antun shinkafa 90 daga cikin sama da 150 da ke faɗin ƙasar sun dakatar da aiki. Daraktan ƙungiyar masu sarrafa shinkafa ta Najeriya RIPAN, Andy Ekwelem, ya bayyana cewa sauran masana'antun da suka rage na aiki ne tsakanin kashi 30 zuwa 70 cikin 100 na ƙarfinsu, abin da ke nuna cewa ɓangaren na fuskantar barazanar durƙushewa gaba ɗaya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa yawaitar shigo da shinkafa daga ƙasashen waje da kuma fasakauri ne suka haddasa faduwar farashin shinkafa a kasuwa, lamarin da ya sa shinkafar waje ta zama mafi arha fiye da ta cikin gida. Ƙididdiga ta nuna cewa a shekarar 2025, Najeriya ta shigo da tan miliyan 2.4 zuwa miliyan 3.2 na shinkafa, musamman a lokacin sassaucin haraji da gwamnati ta bayar domin rage tsadar kayan abinci. Rahoton kamfanin binciken noma Vestance ya ce shigo da shinkafar ya ƙaru da kashi 60 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar 2024, ba tare da lissafa wadda ake shigowa ta fasa ƙauri ba. Masu sarrafa shinkafa a jihohin Kano, Benue da Taraba sun ce shigo da shinkafa daga ƙasashen waje da buɗe iyakoki ya jefa kasuwarsu cikin matsala, lamarin da ya sa wasu masana'antun dakatar da aiki na ɗan lokaci saboda rashin masu saye, yayin da wasu ke aiki da ƙaramin ƙarfi domin gujewa asara. Manoman shinkafa kuwa na kokawa kan tsadar kayan noma, matsalolin tsaro da kuma rashin wadataccen tallafin gwamnati. Masana tattalin arzikin noma sun gargaɗi cewa idan gwamnati bata ɗauki matakan gaggawa ba, ɓangaren shinkafa na iya ƙara durƙushewa, abin da zai iya shafar samar da abinci da kuma rage ayyukan yi a ƙasar. Su kuma buƙaci gwamnati ta ɗauki manufofi da za su kare masana'antun cikin gida tare da ƙarfafa manoma. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.